Ƙabilanci. Ƙasan nan tamu ƙabilanci ya yi muna yawa. Ƙasan nan tamu son yanki ya yi muna yawa. Ƙasan nan tamu son ɓangaranci ya yi muna yawa, wanda yana cikin abin da Turawa suka yi amfani da shi su shattata mu, su rarraba mu, domin su samu dama shigowa suna kwasar arzikinmu kuma suna sa muna ƙiyayya da juna. Amma mun ƙi mu gane. Yanzu Hillani da Hausawa ana son a raba su, kai balma an raba. Kuma wallahi duk sharrin Turawa ne. Ƙasashen nan da kuke gani ba su haihuwan muku 'ya'ya masu idanu. Amerika, Ingila, Faransa, waɗannan ƙasashen guda uku miyagun ƙasashe ne, babu abin da suke illai su twaƙi arzikinku kuma su rarraba ku. Babu abin da ake su daga Afirka sai ƙasashen musulmai. Kuma idan kuka diba, babu waɗanda ke cikin tashin hankali daga ƙasashen musulmai sai Afirka, ƙasashen baƙawata. Mu an maishe mu babbaƙu muke, ba mu da asali. Don haka dukiyanmu ba tamu ta ba, tasu tasu da ahwarari. Bahillaci ya koma yana jin haushin Bahaushe, Bahaushe yana jin haushin Bahillaci. Kuma wannan ta haɗiɗi ne aka yi, aka shirya da Hillani Turawa, an yi ta kama Faransawa ga wannan kisa al'ummar musulmi. Suna tirenin ɗin waɗanda za su yi wannan mummunan aiki. An yi ta kama su, amma da yake manyan ƙasashe ne, babu yadda za a yi musu. Don haka nan kira ne ga shugabanninmu tun daga sama, duk inda Allah maɗaukin sarki ya sa wannan saƙo ya kai, haza amana na jisuwa. Shi ɗaya abin da nike da dama ni da duk wani wanda zai yi da'awa baya da wata dama face ya faɗa da baki, al'ummar musulmi su ji ciwo, babu abin da za su yi. Waɗanda za su yi shi ne shugabanni, su za su yi. Idan ba su yi ba, wallahi za su faɗa ma Allah gobe alkiyama. Ko su agwa, komi darajar ka, duk wanda ka ga an taru mutane suna yabonka, wallahi in ka tafi da haƙƙin al'umma lahira, na rance da Allah sai ka ɗanɗani kuɗarka. Babu wanda zai taimakonka. Duk da malaman da za su taru suna yabonka, suna jan ayoyi, wallahi duk ƙarya ce. Wallahi a haƙƙin nan na al'umma, ko dai ka hishe shi, walillahi alhamdu, baka hishe shi ba, wallahi ka sha kashi wanda bai da iyaka. Baka kuka a jiya, baka kiran wane ya jiya, bai ko san an yi ba, an daddale ka a cikin ƙasa. Haka mu koma ma Allah, mu gyara shugabanni, mu gyara ƙasan nan ta shiga wani mummunan hali. Ga ta duk wani mineral resources, duk wani arziki da ake alfahari da shi a duniya, Allah ya zuba muna shi a cikin Najeriya. Babu inda Allah ya rage muna, babu abin da an babban matsala mu irin shugabanci. Dubai bata hima arziki ba. Ƙasashe da daban-daban waɗanda kaga sun ci gaba, wallahi ba su hima arziki ba. A jagoranci ake buƙatar gyara, a ji tsoron Allah, a ɗebe tsoro, domin gyaran Najeriya sai an cire tsoro. Duk wanda ya ce ya ji ya gani yana iya jagoranci, to ya cire tsoro, ya yi don Allah, ko da rai ko a raye ko a mace, ya yi iyaka abin da yake yi. Allah maɗaukin sarki ya shiryar da mu, Allah shi shirya muna wannan ƙasa, Allah shi kawo muna ɗauki. Duk wani wanda ke son ci gaban wannan ƙasa ɗin cikin shugabanninmu na cikin gida da na waje, to Allah ka tamaya ma hannunsa. Duk wani wanda ya shiga ne don ya sace muna dukiya, ya ƙirƙiro fitina a cikin al'umma domin mutane su shagaltu da fitinan nan ta kansu suke yi, su hita batun arziki a yi ta kwasa, Allah ka isan muna bisa gare shi, kai muna maganinsa, ka shattaci al'amarinsa, ya ƙasƙanta tun a nan duniya kafin lahira. Domin abin ya kai haka nan a wannan ƙasa, Allah shi muna mafita, Allah shi albarkance mu, Allah shi sanya ma wannan ƙasa zama lafiya, shi kuranye muna dukkan wasu bala'o'i, Allah shi lilwanta muna. Allah gare ka muka kai kuka.
Kamar yadda mai firi huɗu ba ya ce, komi ka maishe shi zuwa ga Allah, ka kai ma Allah kukanka, ka faɗa ma Allah. Ka faɗi, na faɗi, wancan ya faɗi, kowa ya faɗi, a faɗi yau, a faɗi gobe, a faɗa jibi. Wallahi bi iznillahi za mu samu nasara. Allah maɗaukin sarki shi taimake mu, shi muna muwafaka, Allah shi sanya mu a cikin aljannarsa ta firdausi, ba don halayenmu ba.